Duhun yana soro kuma tsakar gidan, kamar dai in gari ya waye haka, ai duk gomin duhu zaka ga ɗan haske na ƙudurar Ubangiji. Yawwa.
To in
Yawwa, to in magariba ta ɗan fara ne duhu yayi. Eh, kuma girkin ba mu kaɗai ai muke yi ba, a waje ma an sa wasu suna yi.
Maza ko mata?
Gashi ɗan fage ya gaya ma har cincin ake, har an sa shi ma an kamar kicina dai aka mai da ɗan fage, ko ba haka ya gaya maka ba?
Da can ai ce ya dabara aka ce ba mai Aka bai kayan aiki.
Yawwa, to shine. Ka gani, to tunda ya zama kicina kuma ai ka ga ya rabu da yunwa.
Haka ne.
To shine.
To hajiya, ruwa fa? Don abinci ya fi ruwa muhimmanci a irin wannan.
Ai lokacin unguwar famfuna duk akwai ruwa, ba a rashin ruwa a lokacin. Dole ai su ba da ruwa, ai kamar yanzu yadda muke cikin wannan ɗakin ba kusurwa huɗu ba ce? To ai duk ya farfasa gidajen da suke kewaye da shi, ya fasa wannan ƙofa sai a ɓulla wancan gida. Ya fasa wannan ƙofa sai a ɓulla wannan gida.
Ya mai da shi kamar gida ɗaya.
Eh, kaga Ai za a iya shiga a ɗebi ruwa a yi girki ai komai. Amma dai bai yadda mu shiga nan ɗin kangon mu zauna ba, muna dai nan wani ɗaki ne a bene, biƙiƙirin ɗakin a bene yake. Kuma na gaya maka gurin kamar turɓaya ce, kamar gurin sai da ice da gawayi. Duk irin gutsatsarin nan a haka muke ɗora haƙarƙarinmu, ga duhu. Kuma komai yawan mu a ciki muke.
To shi da yake cewa shan ruwan famfo haramun ne, to kuma ya mutane suke amfani da ruwan famfo?
Ana dafa musu abinci.
Ana dafa musu abinci.
Eh, ana dafa musu abinci. Ba ƙaramar ɓanna suka yi ba gaskiya. Ran mutum ba komai ba ne a gurinsu. Har ma sai sun duba sun zaɓi a mace ko matucinta za a cira su yi abinsu ko nonuwanta ne. Gashi nan dai.
Abu dai irin wanda ake cewa yan secret society suna Ko?
Haka yara kuma a ce a zaɓo maza guda kaza, a zaɓo kaza kaza, launin kisa kuma shi ma kala kala.
Kamar ya launin kisa?
Eh, yadda za a kashe mutum. Wani dama sai a kirawo shi, in ya taho sai a far mai, kamar ya juya baya haka sai a far masa da duka, sai ya galabaita, sai a kai shi ƙasa a yanka. Wani kuma ta ƙeya za a yanka shi. Wani kuma wujijjiga shi za a yi ta yi.
A fyaɗe da ƙasa.
Eh, to sai kuma a kashe shi. To gidan Yarabawan nan duk inda suka kashe nasu komin nisa za su ɗauko shi su kawo gidan Yarabawa.
In dai ɗan taƙi ne.
Eh, mu kuma duk iri irinmu in sun kashe nan suke kaiwa gidanmu na da da ya tashe mu dole, da muka tashi dole. An samu gawa ta fi a ƙirga a wannan gidan. Nan yake kaiwa.
Ya wari?
Ya wari kuma ai ba isa ne. Domin akwai uwar gidanmu yayanta da bayan an fito da mu ɗin ya zo yana ta kukan cewar tunda ana yanzu an buɗe unguwar ana shiga, shi sai ya je gidan Yarbawa nan ko zai ga gawar mai gidanmu. To sai ake ce masa a gaskiya ba zai gani ba tunda warin ma da yake gurin kana dusa ma zai iya halaka mutum. To sai ya ce zai je. Wallahi da ya je ya taka cikin mutum ya ji ƙafarsa ta nutsa cikin mutum, ai fito da shi aka yi. Da aka fito da shi kuma bai samu lafiya ba, ba lafiya.
Wato saboda ya riɓe.
Eh.
Bai gani ba ya taka.
Eh, to ai duk gawawwakin ce, ko mu lokacin da Allah ya ba da iko muka fito, ai ta kan gawar muke bi, ai ta kan mutane muke bi. Gashi kuma waɗannan suna da juna biyu, sun goya sun ɗaure 'ya'yan kuma muna ta jan sauran. Wanda na yaye ɗin nan, to shi na goya. Ita waccan yarinya da muka zo da ita da mahaifiyarta da yayarta, ina ta jan su. Su kuma wannan samarin da muka zo da su wancan karan, su ma ita abokiyar zama mu ta ci ɗamara ta goya nata, tana ta jan su, haka muka riƙa jan 'ya'yanmu ba wani saurare. Ana directing ɗin hanyar da za mu bi, kuma bullet yana ta yawo gurin, gaskiya ba kyan gani.
Ashe wataƙila ma a wajen wannan ɗin wasu bullet ɗin ya sassa.
Eh, a nan dama, ai daman wanda dai kwanansa ya ƙare ai bai haure ɗin can ba. Mu kuma da kwananmu yana gaba ai mun wahala. Shine nake gaya maka an sassamu rashin lafiya. Eh, kamar yadda suka ce za su je su ga uwar gidan namu.
Na'am.
Eh, ta samu ɓarin jiki.
Na'am.
Eh.
Sauran ƴan uwan naki duk suna da ransu?
Eh, ɗaya tana Saudiya, haihuwarta 10 bayan rasuwa Alhaji.
Ai abun.
Eh.